Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a, 1 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 24 ga watan Afril, miladiya 2020. Shehu yau zai buɗe mana tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin firiya da tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na a cikin juzu'i na 2, shafi na 122, muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 23. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna taya ku murna na shiga wannan wata mai alfarma, watan rahama, watan jin ƙai, watan tausayi, watan alkhairi ga baki ɗayansa, shine watan Ramadan. Alhamdulillahi, shekarar da ta wuce mun tsaya ne wato a cikin Suratul Ma'ida. Wannan sura ta yi daidai da halin da muke ciki a wannan lokaci na wannan yanayi da ‘yan uwa musulmi muke ciki. Ana fama da annoba, ana fama da yunwa. Idan ka fito waje ka haɗu da cuta, in ka koma gida ka kulle ka haɗu da yunwa. To ita kuma wannan sura sunanta ma Sura Kaɓaki, wato sura ta kaɓaki, shine Suratul Ma'ida. Wannan sura madaniya ce, kuma tana da ayoyi 122, an saukar da ita ne a Madina. Farkonta ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal ladzina amanu auhu bil uqud. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku cika alƙawuran da kuka ɗauka tsakaninku da Allah. Wannan sura ta sauka ne wato a Arfa, ranan hajjin bankwana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan sura sai ya ce, ya ayyuhan nas, inna suratal ma'ida min akhiril qur'an nuzulan fa ahallu halalaha wa harrimu haramaha. Yace ya ku mutane, ku sani cewa wannan sura Ma'ida tana daga cikin ƙarshen, wato ita ce ƙarshen surar da ta sauka a cikin Alƙur'ani. Saboda haka abin da nake muku umarni da shi, duk abin da wannan sura ta haramta ku haramta shi, duk abin da wannan sura ta halatta ku halatta shi. To anan ne Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mar yadda, yake cewa unzilat suratul ma'idatu wan nabi sallallahu alaihi wasallam ala rahilatihi falam tastadi an tahmilahu hatta nazala. Wannan sura Ta sakko wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan taguwarsa, saboda nauyin umarnin da ke cikin wannan sura, sai da taguwar ta kasa ɗaukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da ya sauka a kanta, domin saboda nauyin abin da yake sakko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, taguwar ma tana nema ta durƙusa, cikinta yana nema ya taɓa ƙasa, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan sura wato ita ce take cika abubuwan da Suratun Nisa'i ta ɗauko waɗanda muka karanta ɗin nan a baya na uqudul ahkam, wato alƙawura da ƙulle-ƙulle na hukunce-hukuncen Ubangiji tabaraka wa ta'ala waɗanda suke guda shida, waɗanda suka zo a cikin Suratul Ma'ida, wanda wato wannan sura ita a Suratul Nisa'i kenan shine hukunce-hukunce guda shida kamar yadda muka faɗa a farkon sura. To ita wannan Suratul Ma'ida idan muka kalle ta da kyau za mu ji farko Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe ta ne da wasici. Ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud, ya ko da kuka yi imani ku cika alƙawarorin nan da kuka karɓa kuka riƙa daga Allah Tabaraka wa ta'ala guda shida a cikin Suratul Nisa'i. Menene waɗannan alƙawura? Su ne hibzul amwal, hibzul ansab, hibzul adyan, hibzul abdan, hibzul lisan, hibzul iman. Waɗannan alƙawura guda shida, to wannan sura Ma'ida tana cika sauran bayananta ne. Mun yi alkawari daga Allah Tabaraka wa ta'ala za mu kiyaye dukiya, ba za mu yi sata ba, ba za mu ci dukiyar maraya ba, sannan za mu kiyaye nasaba, ba za mu yi zina ba, ba za mu yi liwaɗi ba, ba za mu zubda wato ruwan maniyinmu a wurin da bai dace mu zuba shi ba, sannan mun yi alkawari da Allah Tabaraka wa ta'ala za mu kiyaye addini, mun yi alkawari da Allah Tabaraka wa ta'ala za mu kiyaye jukkunanmu, mun yi alkawari da Allah Tabaraka wa ta'ala za mu kiyaye harasanmu, mun yi alkawari da Allah Tabaraka wa ta'ala za mu kiyaye imaninmu. To ita wannan sura, Suratul Ma'ida, tana cika sauran waɗannan alƙawura ne, kamar yadda aka ambata. Ma'anan uqud alƙawari wato ƙulle-ƙulle, jam'i ne na aqadu, wato ƙulli. Asalin ƙulli shine wato kamar a ɗauki igiya a haɗa ta da guga, ko a ɗauki igiya a haɗa ta da igiya, za ta ƙara ƙarfi kenan. Kamar yadda mu ‘yan ɗariƙa muke yi, wato muna ɗaukan igiyar fara'ib mu haɗa da gugan nawafil. Muna ɗaukar wato igiyar shari'a sai mu ƙulla ta da gugar ɗariƙa, yanzu yanzu sai kaga an janyo ruwa, yanzu yanzu sai kaga amfani mai yawa ya zo. Wannan shine ma'ana, za ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi a wurare, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa auhu bi ahadi, ufi bi ahadikum, wal muhuna bi ahdihim idza ahadu, wa auhu bi ahdillahi idza ahadtum, wa laqad kanu ahadullahi min qablu la yuwalluna al-adbar. Innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah. Wa auhu bil ahd, innal ahda kana mas'ula. Waɗannan alƙawura da muka ɗauko su daga cikin Suratun Nisa'i shine ita kuma Suratul Ma'ida take so ta cika mana su, to kuma wannan sura da za mu tashi cikinta ta dace da wannan yanayi da muke ciki, domin kuma ko shekarar da ta wuce Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana, Bismillahir Rahmanir Rahim, walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma wa ilayhi al-masir. Wato mulkin sammai da abin da yake cikinsu, da kuma mulkin ƙasai da abin da yake cikinsu, da kuma abin da yake tsakaninsu baki ɗaya mu sani na Allah ne, da mu, da samman, da abin da yake cikin samman, da ƙasan, da abin da yake cikin ƙasan, baki ɗaya daga Allah muke kuma zuwa ga Allah za mu koma. Saboda haka musulmi mai hankali kada ya bari wannan annoba ta ɗimauta shi har ta sa imaninsa ya zama sakwa-sakwa. Yana da kyau mumini ya sani, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ilayhi al-masir. Duk mumini ya sani mulkin sammai da ƙasai da kuma abin da yake cikinsu baki ɗaya na Allah ne. Saboda haka abin da muke cewa a kullum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masihu da wannan annoba da waɗannan wato makirce-makirce da ƙulle-ƙulle waɗanda iliminmu bai kai mu gano su ba, Allah mun mai da lamarin zuwa gare ka.
Allah kai ka san komai, ka san annobar, ka san cutar, ka san gaskiyar lamarin, kuma ka san wasu ƙulle-ƙulle da suke biye da bayan cutar. Allah mun kai kuka zuwa gare ka, tabaraka wa ta'ala, zil jalal wal ikrami. Saboda haka ‘yan uwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kiran Yahudawa, Yahudu da Nasara, cewa su zo su sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, su miƙa masa wuya, su sallama masa. Domin kuwa wato a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi sallama wata rana sun zauna cikin Yahudawa suna tattaunawa da su, akwai Mu'az ibn Jabalin a cikinsu, sai suke cewa ku Yahudawa kun fi mu sanin cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya aiko shi, domin kuwa labarinsa a cikin littattafanku ya cika ko'ina, har Allah yana gaya mana cewa ku ɗin nan kun san manzo Allah fiye da yadda kuka san ‘ya'yanku, me yasa ba za ku sallama masa ba, kuke wannan kumbiya kumbiya, kuke masa wannan makirce makirce? Sai Yahuda suka ce a'a, mu ba mu san shi ba, babu wani labarinsa a cikin littafinmu, mu ta isan nan ma da ake faɗi babu wani labarinsa, tun daga Annabi Musa Allah bai ƙara aiko wani annabi ba. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kira su ya ce da su ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna, ya kuma abota littafi, wato Yahudu da Nasara. Qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzanmu babba Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo muku, yubayyinu lakum, yana yin bayani gare ku dalla dalla daki daki, yana yi muku bayanin abin da ya ɓoyu a cikin littattafanku na daga shara'i'uddini, wato abubuwa da ya ɓoyu na hukunce-hukuncen addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana yi muku bayanin su, da kuma abubuwan da suke wato sun haɗu da alkawari na rahama da kuma narko irin na azaba. Ala fatratin, kuma sai aka yi sa'a manzo Allah ya zo a lokacin da duniya take tsananin buƙatarsa. Ya zo a lokacin fatara, fataran nan ta inƙiɗa'un minar rusuli, wato yankewa na daga manzanni. Dama fatara fatara biyu ce, kamar yadda Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu ke faɗi, yake cewa al-fataratu fataratani, fataratu kufrin turfa'u bi irsali nabiyyin, wa fataratu islamin turfa'u bi ba'si shaykhin murabbin. Fatara kala biyu ce, akwai fatara ta musulunci, wato ga musuluncin amma sai a koma tsaface-tsaface da kuma wato a bori da kuma bid'o'i. To sai Allah tabaraka ta'ala a wato fataran musulunci shine ta ɗauki gaba ɗaya. Sai a wayi gari ana bautawa gunki, ana bautawa rana, ana bautawa ruwa, ana tsaface-tsaface da sauransu. To sai Allah ta'ala sai ya turo wani manzo wanda shine zai iya ɗauke wannan fatara. Fatara ita kuma ta musulunci, wato waccan fatarar kafirci kenan, manzo shi ke iya ɗauke ta, amma fatarar musulunci wali shi ne ke ɗauke ta. Fatara ta kafirci Allah yana tada manzo ya ɗauke ta, fatara ta musulunci Allah yana tada wali shi kuma ya ɗauke ta. Shi ne irin waɗannan ayyuka na bid'o'i da sauransu, sai wali sai zo sai sabunta addini kamar yadda Sheikh Usman Dan Fodiyo yayi rahmatullahi alaihi, kamar yadda Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Niyas yayi, Allah ya ƙara masa yadda. To wannan shine dalili Allah tabaraka ta'ala ya turo muku shi a lokacin da duniya take tsananin buƙatarsa, yankewar manzanni ta samu zamaninku. Iz domin kuwa lam yakun bainahu wa bain Isa rasulun, tsakanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da tsakanin annabi Isa babu wani manzo. Wa muddatu zalika 569 sana. Tsakanin annabi Isa alaihi salam da tsakanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an samu kusan shekaru 569. Ba wani annabi, babu wani manzo. Ko da yake akwai annabawa waɗanda su Allah ya aiko su akan kawunan su ne, bai turo su zuwa ga kowa ba, amma ba su da yawa. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir. Wato abin da yasa Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi, saboda kada ku zo ranar alkiyama ku ce mu babu wanda ya zo ya mana gargaɗi, babu wanda ya zo ya mana bishara da aljanna. Law lam ya'ti Muhammad, da ba dan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo muku, la qultum ma ja'ana min bashirin wala nazir.
Da sai ku ce mu babu wanda ya zo yi mana bishara, babu wanda ya zo kuma yi mana gargaɗi. To ƙaryarku ta ƙare, faqad ja'akum bashirun wa nazir. Hakika mai albishir ya zo muku, mai gargaɗi ya zo muku, shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne a bisa komai, in ya nufa ya faru sai ya faru. Al'ana, to fa a yanzu ƙaryar Yahudu da ƙaryar Nasara sun ƙare. Muhammadun ata. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riga ya zo, wa huwa bashirun wa nazir. Shine mai albishir da gidan aljanna, kuma shine mai gargaɗi da gidan wuta. Baina Adama wa Nuhin alfu sana. Shehu ya ce Allah ya ƙara masa yadda, tsakanin annabi, wato Annabi Adamu da annabi Nuhu shekara 1000 ne, tsakanin annabi Nuhu da Annabi Ibrahim alayhi salam shekara 1000 ne, tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa alayhi salam shekara 2000 ne, tsakanin Annabi Musa da annabi Isa alayhi salam shekara 1000 ne, tsakanin annabi Isa alayhi salam da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara 500 ne ko kuma 569. A wani ƙaunin kuma suna cewa shekara 600 ne tsakanin annabi Isa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa isar Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya aiko mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal'ana, to a yanzu a lokacin da Shehu Ibrahim yake wannan tafsiri, sai ya ce a yanzu halin da muke ciki ba da hijiratin rasuli, bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, 1383 sana. A yanzu muna da shekara 1383 a lokacin da ake tafsirin da Shehu yayi, mu kuma yanzu muna da shekara 1441 a yanzu. Saboda haka 7000 sanatin madat, shekara 7,000 sun cika cif cif. Shekara 7,000 sun riga sun cika cif cif. Kuma dama an faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya gaba ɗaya kwana 7 za ta yi. Duniya gaba ɗaya kwana 7 za ta yi. Kowane kwana ɗaya a wurin Allah, wato a duniya shekara 7, shekara 7,000 za ta yi. Amma kowane shekara 1,000 a wurin Allah kwana ɗaya ne. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wato kowane kwana, kowane shekara 1,000 namu a wurin Ubangiji kwana ɗaya ne. To yanzu idan ka lissafa tsakanin Annabi Adamu alaihi salam zuwa annabi Nuhu shekara 1,000, tsakanin annabi Nuhu zuwa Annabi Ibrahim alaihi salam shekara 1,000, kaga 2,000. Tsakanin annabi Nuhu da Annabi Ibrahim alaihi salam shekara 1,000, kaga 3,000. Tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Musa shekara 2,000, kaga 5,000 kenan. Tsakanin Annabi Musa da annabi Isa alaihi salam shekara 1,000, kaga 6,000 kenan. Tsakanin annabi Isa zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shekara 569 ko kuma shekara 600, kaga an samu 5,000 da ɗari, 6,600. 6,600. To kuma yanzu daga hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yau shekara 1441. To kaga muna cikin extra time. Saboda haka duk wannan halin da ake cikin musulmi kar ya ruɗe. Wani maganan annoba coronavirus ko wani menene yake faruwa, duk musulmi mai hankali, mumini, mai natsuwa, wanda ya fahimci addini, ya tara hankalin sauri guda, dama duniya ta riga ta ƙare. Me ya rage? Wannan hayaniyar duka da annobar da yunwan da makircin da tashin hankalin da damuwar da wannan satuttuka ko watanni da aka ɗiba ba sallar juma'a ba zikirin juma'a, gaba ɗayansu ƙamshin alkiyama ne. Gaba ɗaya ƙura ce ta taso ta alkiyama, shine ƙamshin ta yake dukan mu ɗin nan. Amma kar a ruɗe, kar a ɗauka na abu ne, ya kamata mu tara hankali ko da annobar coronavirus ko babu, ko da wannan yunwar da muke cikin ta zama a cikin gida ba sana'a ba kasuwanci, ko da su ko babu su, za mu tafi zuwa ga Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut. Saboda haka abin da ya kamata kawai mu fuskanci Allah da yawan istighfari, da yawan tuba, da yawan zikiri, da yawan salati ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, da yawan karatun alkur'ani. Mu koyar da yaranmu addini, mu koyar da yaranmu ilimin addini, mu koyar da yaranmu soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da kuma karatun alkur'ani. Wannan shine kai in mutuwa ta zo ta same mu, in su ta bar su, to mun musu foundation mai kyau.
Amma a zauna kullum a ce Italy mutum dubu kaza sun mutu, America mutum dubu kaza sun mutu, Ingila mutum dubu kaza sun mutu, wane ne mutum dubu kaza sun mutu a Lagos, a Abuja, a Kano, a Kaduna, wannan duka ba aikinmu ba ne. Aikinmu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Wannan shine aikinmu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mi ta zikiri, mi ta istighfari, mi ta salati, mi ta karatun Alkurani, mi ta tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Da zaran aka buɗe muka dan samu wata kafa, mu je mu dan samu taro sisi mu kawo cefane gida. Amma kar a ruɗe a zauna ba zikiri ba ibada, kuma Azra'ilu ya zo. Ga kuma zunubai, kuma zunubanmu ne dama suka janyo abu. Maimakon mu gane mu tuba, mun zauna muna ta kuka, yunwa, annoba da sauran maganganu da sauransu. Saboda haka ƴan uwa mu sani duniya ta riga ta ƙare. Duniya ta riga ta ƙare, wala ilma illa inda Allah tabaraka ta'ala, babu wani ilimi sai na Allah tabaraka ta'ala. Saboda haka shine Allah tabaraka ta'ala ya kira Annabi Musa. Allah tabaraka ta'ala ya kira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake cewa kar ka damu da abin da Yahudawa suke maka ɗin nan. Karka manta fa, wazkur iz qala Musa liqaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya aw ja'alakum muluka. Ka tuna lokacin da Musa ya kira jama'ar samana Yahudawan nan, ya ce da su ya ku jama'ata, ku tuna irin ni'imar da Allah tabaraka ta'ala ya muku, ya sanya mafi yawancin annaba a cikin ku suke, sannan kuma ya sanya mafi yawancin sarakunan duniya ku ne. Tun bayan Allah tabaraka ta'ala ya kwaci bani Isra'ila a hannun Fir'auna, Allah ya ba su mulki, ya turo annaba cikinsu, ya tada sarakuna a cikinsu. Haka aka yi ta yi, har Allah ke gaya musu wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamina. Kai in taƙaice muku bayani, Allah tabaraka ta'ala ya ba ku abin da bai ba wani ɗaya daga cikin wato talikai ba na mulki da kuma wato annabta da kuma darɓar zuma da yake sako muku da shi daga sassun tsuntsaye da kuma tsaga muku teku da Allah tabaraka ta'ala yi da halakan muku da Fir'auna da sauransu dai gashi nan Allah ya muku baye-baye da dama, ya ba ku abin da bai ba mafi yawancin halittarsa ba. Abin da ya rage muku, ya qaumi, ya ku jama'ata, udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum, ku shiga wannan ƙasa mai tsarki, ita ce ƙasar Dur ko kuma Ariha ko Sham ko Baitul Maqdis, wato duka sunan al'ardul muqaddasa ne, da Urdun da Dimashka da Falasɗin da wani yanki na Jordan, duka suna cikin wannan yanki na al'ardul muqaddasa ne. To shine Allah tabaraka ta'ala ya ce ka gaya wa Yahudawa su shiga wannan gari Ariha, wannan gari abin tsarkakewa, allati kataballahu lakum, wadda Allah tabaraka ta'ala ya rubuta cewa zai ba ku nasara a cikinta a lauhul mahfuz. Allah ya rubuta cewa nan ne mazauninku. Amara kun bi dukuliya, Allah ya umarce ku da ku shiga cikinta, amma da sharadi in kun yaƙi jababirawa da suke ciki, kun yi wa annabin ku biyayya. Wannan gari al'ardul muqaddasa ita ce Sham, ita ce Ariha. Wala tartaddu ala adbarikum, kada ku yadda ku juya ku ba da baya, tanhazimuna, wato ku gudu khawfal aduwi, kuna tsoron maƙiyanku, fatan kalibu sai ku koma gidajenku khasirina, taɓaɓɓu duniya da lahira, fi sa'ikum, a cikin ɗawainiyarku. Ƙalu, buɗar bakin sai suka ce ya Musa, ya kai Musa, inna fiya qauman jabbarina, a cikin wannan gari na Sham akwai waɗansu ƙattun mutane ana kiransu Amalika, wato jababirawa, su ne ragowar Adawa, dogaye ne ma'abota ƙarfi, maka maka ne, tafka tafka. To a nan ne zaka gane bambancin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban sauran annabawa. Sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba za su ce masa ya Muhammad ba, ba za su ce masa haka ba. Amma kaji su suka ce ya Musa. Allah tabaraka ta'ala ya koyar da mu la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. To sai suka ce masa ya kai Musa, ka sani a cikin wannan gari na Sham akwai waɗansu mutane manya-manya dogaye ma'abota ƙarfi, wa inna ka gan mu mu ɗin nan lan nadkhulaha, har abada ba za mu shiga garin Sham ba, hatta ya kharju minha, har sai waɗannan ƙattun mutanen sun fita daga cikinta. Fa in ya kharju minha, Idan suka fita daga cikinta, fa inna dakhiluna, to daga nan ne mu kuma za mu shiga, za mu shige ta. Jabanu, suka ji tsoro, wa khafu, suka firgita, wa rafadu amrallahi, suka watsar da umarnin Allah tabaraka ta'ala da ya musu, wa amrar rasuli, suka watsar da umarnin Annabi Musa manzansu da Allah tabaraka ta'ala ya aiko musu. To a yau shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana, yake cewa wato Bismillahir Rahmanir Rahim. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a yau, ya ce to da waɗannan wato mutane na Annabi Musa, dama lokacin da za a yaƙin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci Annabi Musa alayhi salam da ya zaɓu wato zaɓaɓɓun mutane 12 daga cikin ƙabilun Yahudawa 12. Da ya zaɓe su sai ya ce ku je ku leƙo mini garin Sham, ku ga yaya jama'ar suke, yaya ƙarfinsu yake, yaya makamansu yake, yaya shirinsu yake, yaya tanadinsu yake. To da waɗannan zaɓaɓɓun mutane guda 12 suka zo suka binciki waɗannan wato Amalikawa, waɗannan Jababirawa, sai suka iske wato ƙarti ne na gaske. Mutum ɗaya daga cikinsu zai iya zuwa daji ya ice, ya kwashi waɗannan ƙabilu na Yahudawa 12 ya zuba a gefen ice ya je ya kai gida. Domin abin da ya faru kenan, lokacin da suka je suka bi ta bayan gari, sai wani daga cikin su waɗannan Jababirawa ya fito gona, ya zo ya yi ice, sai ya ga waɗansu ƙananan mutane su 12, sai ya kwashe su, sai ya zuba a cikin aljihu. Ya je gida, sai yana gaya matarsa, kin ga waɗansu mutane? Mutane ne ga su kamar mu, amma kuma ‘yan ƙanana, ya kike gani mu ba yara su yi wasa ne, ko mu sake su su tafi? To shikenan dai har Allah ya kuɓutar da su, suka gudo suka dawo. To da suka dawo, maimakon su zo su gaya wa Annabi Musa alayhi salam, sai suka tafi suna ta gaya wa jama'ar su, tab, ai wannan yaƙi ba yadda za a yi shi, wallahi mutanen nan sun fi ƙarfin mu, wallahi mutanen nan ai girman su ya wuce yadda muke, inabin su ma sai katti irin mu uku sun taru za su iya ɗaukan guda ɗaya, kai apple ɗin su ai sai mutum bakwai ne za su iya ɗauka, ai kaza, ai kaza, ai kaza, suna ta yayata maganganu, sai sauran jama'a sojoji sai suka tsorata. To shine Allah ya ce amma ba duka ba ne suka yi haka. Qala rajulani, sai waɗansu mutane guda biyu. Qala lahum rajulani, waɗansu mutane guda biyu suka ce da su nuqaba'ul asbadi kenan, wato sauran mutum 10 ɗin na zaɓaɓɓun ƙabilun Yahudawa. Waɗannan mutum biyu suka ce da su, minal lazina yakhafuna, daga cikin waɗanda suke tsoron Allah kuma suke tsoron mukhalafata amrillahi, saba wa umarnin Allah. Su wane ne waɗannan mutane guda biyu? Su ne Yusha'u ɗan Nun, wato almajirin Annabi Musa ne alayhi salam, shine hadiminsa wanda suka je wurin Khadru tare, wanda Allah ke gaya mana wa isqala Musa li fatahu, to shine Yusha'u ɗan Nun. Sai kuma na biyu shine Kalibu, shi Kalibu ɗan ƙanwar Annabi Musa ne, Maryam. To waɗannan su biyu ɗin nan su ne suka ji tsoron saɓa wa umarnin Allah tabaraka ta'ala, wato daga cikin nuqaba'u zaɓaɓɓun wato mutane 12 daga cikin ƙabilun Yahudawa, allazina ba'asahum Musa, waɗanda Annabi Musa alayhi salam ya aike su fi kashfi ahwalil jababirati, domin su je su binciko masa halayen Jababirawa. Musa, shi Annabi Musa alayhi salam ittakhadha 12 naqiban, ya ɗebi wato zaɓaɓɓun jama'arsa har guda 12 likulli sibɗin, ga dukkan ƙabila ɗaya daga cikin ƙabilu na Yahudawa, ya zaɓi naƙibin zaɓaɓɓen mutum. Yursiluhu, ya aika shi ila sibɗi, wato zuwa sauran ƙabilinsa, allazi yantasibu ilaihim, waɗanda yake dangantuwa zuwa gare su, wa yuballiguna aidan ila Musa, sannan abin da ke damun waɗancan ƙabilun kuma sai su gaya musu, sai su zo su gaya Annabi Musa. In Annabi Musa yana da jawabi, sai ya gaya ɗaya daga cikin waɗannan zaɓaɓɓun jama'a nashi, sai ya ce je ka gaya wa ƙabilarka. Su kuma ƙabilun in suna da damuwa sai su gaya ma wannan wakili nasu, sai izo ya gaya wa Annabi Musa alayhi salam. Falamma amara Allah bani Isra'ila bi dukulil ardil muqaddasa, lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya umarci bani Isra'ila Da su shiga wannan ƙasa mai tsarki Ariha, wato ƙasar Sham. Wa kana fiya jababiratun, a cikin wannan ƙasa akwai Amalikawa, jababirawa, mutanen su iwaja. Ba asa Musa 12 naqiban, sai Annabi Musa alayhi salam ya aika mutane 12 zababbu, liyaddali'u ala ahwalil jababirati, dan su je su binciko masa halayen jababirawa ya suke. Fara'au min azamatil khalqi, sai suka je suka ga irin girman halittarsu, wa dulil qamati, da kuma ainihin tsawon gaɓoɓinsu, ma hayyarahum, suka ga abin da ya ɗimauta su. Falan ma raja'u, lokacin da suka dawo, qala lahum Yusha'u, sai shi Yusha'u, shi ma annabi ne, bayan wafatin Annabi Musa alayhi salam Allah ya aiko shi. Wa Kalibu, da shi wannan wato a ɗa na ƙanwar Annabi Musa alayhi salam mai suna Kalibu, sai suka ce da sauran mutum 10, uktumu ma ra'aitum, ku ɓoye abin da kuka je kuka gani fa, illa an Musa wa Haruna faqat, kar ku gaya wa kowane soja, kar ku gaya wa kowane jarumi, sai Annabi Musa da Haruna kawai, su kaɗai za ku gaya wa. Falam yaktumu, sai ba su bi umarni ba, ba su ɓoye wannan saƙo ba. Akhbarun nasa, suka ba mutane labari, bi halil jababirati, da halin jababirawa. Fajabanu, sai suka ji tsoro, minhum, daga yaƙi da jababirawa, illa Kalibu wa Yusha, illa Kaliba wa Yusha, sai Kalibu da shi da Yusha'u su kaɗai ne ba su bayyanar da wannan maganganu ba. Kuma lazani khafa Allah Tabaraka wa ta'ala wa katama ahwalal jababira, su kaɗai ne suka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ba su bayyana ba, suka ɓoye halin da suka gani na jababirawa. Illa an Musa alayhi salatu wassalam wa Harun, sai dai Annabi Musa da annabi Harun, su biyun nan su kaɗai aka gayawa halin da ake ciki. To su ne waɗanda Allah yake faɗi an amallahu alaihima, da Yusha'u da Kalibu su ne waɗanda Allah ta'ala ya yi ni'ima gare su bil ismati, ya ba su kariya, ba su tona asiri ba, fakata ma suka ɓoye matsala'a alaihi, abin da suka je suka leƙo na asraran jababirawa, min halihim, na daga halayensu, illa an Musa, ba su gaya wa kowa ba sai Annabi Musa, bi kilafi baqiyatin nuqaba'i, sabanin sauran zababbun wato kabilun nan guda 10. Fa afshauhu, suka tona asiri, wa jabanu, kuma suka sa tsoro a zuciyarsu, sannan suka sa tsoro a cikin zukatan sauran sojoji. To su waɗannan mutum biyu da Yusha'u da Kalibu sai suke gaya wa sauran sojojin, urkhulu alaihimul baba, ku shiga ku yaƙe su ta ƙofar garinsu, babal ƙareti, yani ƙofar garin Ariha, ƙofar Sham, ku shiga ta ƙofa ku je ku yaƙe su. Wala takshawhum, kada ku ji tsoron su, fa innahum ajsadun, kuna ganin su maka maka, tafka tafka, tiƙa tiƙa, wato jiki. Wato abin da ya faru kenan, bayan sun je sun yi leƙo wannan gari na Jababirawa, to sai suka gaya wa sauran mutum 10, suka ce da Allah kar ku gaya wa kowa, ku bari mu gaya Annabi Musa da annabi Harun alayhi salam, mu kama bakinmu. Sauran sai suka gaya wa sauran jama'a, su kuma su biyun sai suka ɓoye magana, suka ce kar ku damu, mu je mu shiga ta ƙofar garin, mu je mu yaƙe su, mu je mu yaƙe su. Kuna ganin su manya-manya masu jiki, ga su dogaye, ba su da wani ƙarfi, domin jikkuna ne kawai, ba su da zukata. Ajsadun bila qulubin, jikkuna ne da su amma ba su da zukata. Halatul kuffari, haka halin kafirai yake. Zaka gan su manya-manya, ga makamai, ga kuɗi, ga mulki, Ga sojoji, amma da yaƙin zai kama tarwatsa su za a yi, saboda jikkuna ne ba zuciya. Haka su ma munafukai haka suke. Fa iza dakhaltumuhu, idan kuka yadda da umarninmu kuka shiga wannan gari Ariha ko kuma wannan gari na Sham, fa innakum galibuna, muna tabbatar muku wallahi ku ne za ku yi rinjaye. Wa'aduhum, suka yi wa sauran ƴan uwansu sojoji alkawari, annahum cewa su iza dakhalu, idan suka shiga garin Sham, sai galibuna aljababirati, za su rinjayi waɗannan manyan mutane ƙartin jababirawa, wahum min aina lahum ilmun bizalika. Shehu ya ce to wai su waɗannan da Yusha'u da shi Kalibu ta ina ne suka samu ilimin sanin cewa idan an shiga garin za a yaƙi waɗannan dogayen mutane, waɗannan ƙartin mutane, a ina suka samu wannan ilimi? Sai ya ce bi wa'dillahi tabaraka ta'ala, sun samu wannan ilimi. Wato sun samu ilimin sanin cewa idan sun shiga wannan gari za su yi nasara saboda alkawarin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu cewa udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum, ku shiga wannan gari mai tsarki wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta muku nasara idan kun samu kun shiga kun yaƙe su kun wa annabin ku da'a, shine Annabi Musa alayhi salam. Lamma wa'adahumullahu, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu alkawari cewa zai ba su nasara, annal arda lahum, cewa wannan al'ardul muqaddasa garin Sham cewa nasu ne, wahum wasiquna bi wa'dillahi, sai suka zama sun amince da alkawarin Allah tabaraka ta'ala. Alimu, sun sani, annahum cewa su idan sun shiga sayun saruna alaihim, wato da sannu cikin kwanciyar hankali Allah zai taimake su akan waɗannan jababirawa. Wali haza, saboda haka ne khaffafu alaihim al'amr, suka sauƙaƙa al'amarin ga sauran ƴan uwansu sojoji, da shi Kalibu da shi Yusha'u, suka sauƙaƙa wannan al'amari suka ce da su udkhulu alaihimul bab, ku shiga ta ƙofar wannan gari, bi mujarradi wusulikum, wato daga zarar aka ce kun shiga libabil qaryati ga wannan ƙofa ta Sham, sataglibunahum, da sannu za ku rinjaye su, bi dalili a wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Abin da ya sa muka gaya muku wannan, Allah tabaraka ta'ala ya ce wato in dai har kun yi imani da gaskiya to ku dogara da Allah tabaraka ta'ala. To in ku kun dogara da Allah tabaraka ta'ala, imanin ku ya tabbata, la budda Allah tabaraka ta'ala zai taimake ku. Inna Allah, ku sani cewa Allah wa'adakumun nasru, ya muku alƙawarin zai taimake ku. Al-ardul muqaddasati, wannan ƙasa mai tsarki da ake ta magana, hiya al-ardul lati kana yaskunu al-anbiya, ita ce ƙasar da annabawa suka fi yawan zama cikinta. Dalilin da yasa aka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan daren Isra'i da Miraji domin a tara su. Wannan ƙasa al-ardul muqaddasa wato ita ce asalin ƙasar da ake ce mata ko da me ka zo an fika, ko da me ka zo an fika. To sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai tafi sama ya fara zuwa garin a tara duk wani wanda yake jin ya isa, tun daga manzo zuwa annabi zuwa wali, irin su Khadru, irin su Asifu dan Barkhaya, irin waɗannan waɗanda su ma sun zauna a wannan yanki. Aka tara gaggan annaba da manzanni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shigowa duk suka miƙe, Jibril ya kama hannun sai ya ce shiga kai musu sallah. Kuma annabi ya shiga sallah sallama ya musu sallah, suna ji suna gani, annabi ya tashi ya sama sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To wannan gari al-ardul muqaddasa ɗin nan da ake magana nan ne mazaunin annaba, mafi yawancin su kaburburan su duk yana wurin ne. Wa zarfu yusharrafu bi sharfi mazrufihi, shi gari bai da wata daraja, yana samun daraja ne da albarkar wanda ya zauna a cikinsa. Gari bai da wani daraja sai dai darajar wanda ya zauna a cikinsa. Taqaddasat bi sababi sukunal anbiya, wato garin Sham ya samu tsarki ne saboda dalilin zaman annabawa ciki, nan ne wurin bautansu, nan aka haife su, nan ne kaburburansu da su da manzanni. Fa iza ɗabal mazruhu, idan aka ce maka mazauni ya yi tsarki, idan aka ce maka wato mai zama a wuri ya yi tsarki, to babu makawa ɗabar zarfu, wurin ma zai zama mai tsarki. In dai har Annabi Musa alaihi salam mai tsarki ne, annabi Dawud alaihi salam mai tsarki ne, Annabi Sulaiman alaihi salam mai tsarki ne, annabi Isa alaihi salam mai tsarki ne, to labudda Sham za ta zama mai tsarki. Wannan shine abin da ake so a gane, da ƙasar Makka, da ƙasar Madina, da ƙasar Morocco, da ƙasar Senegal, da ƙasar Najeriya, da ƙasar Amerika, da ƙasar Ingila, da ƙasar Germany, da ƙasar Japan, da ƙasar Faransa, dukka ɗaya ne. Amma me yasa Makka ta yi tsarki? A nan aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa Madina ta yi tsarki? A nan aka birne shi sallallahu alaihi, a nan ya rasu. To duk inda ka ji an ce maka wuri yayi daraja, ba ƙasar bace mai daraja, wanda Allah ya saka a ƙasan shine mai daraja, sai ƙasan ma sai ta yi daraja. To shine abin da ake so a gano. To shine ya ce wato ƙasar Sham ta yi tsarki ne saboda annabawa da manzanni da Allah tabaraka ta'ala ya zuba a wurin. Na'am, naji wataƙila wani ya ce mun yaskunu hal jababiratu aidan. Ka ce annabawa da manzanni sun zauna, to ka manta kuma manya-manyan kafiran duniya da jababirawa da fasikai da fajirai su ma duk sun zauna a wurin. Ya ce ƙwarai na sani, walakin alkhaira ya garibu sharra. Sai dai alkhairi duk inda yake komin ƙanƙantarsa yana rinjayen sharri komin yawansa. Fali haza, saboda haka galabal khairu ala sharri a kowane zamani, a kowane gari, a kowane anguwa, a kowane gida, a kowane wuri, alkhairi shine yake rinjayen sharri. Hatta anna sukunal jababirati, har gashi ma garin jababirawa ma mana al'arda min an takuna muqaddasatan. Garin jababirawa ne fa, amma Allah ya ce musu udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ku shiga wannan gari mai tsarki, duk daga jababirawa a ciki, amma Allah ya kira ta abin tsarkakewa, haisu sakana la anbiya'u, domin ku annabawa sun zauna a ciki. Qalu ya Musa.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قائدون. Su Yahudawa ko kuma sauran sojojin nan na Banu Isra'ila sai suka gaya wa sauran ƙabilunsu ga halin da mutanen da za mu yaƙa fa ga yadda suke. Buɗar bakin sai suka ce ya kai Musa, inna fiha, ka sani a cikin wannan ƙasa, wannan gari na Sham, wato a cikinta akwai ƙauman jabbarina, waɗansu mutane wato amalikawa, dogaye, ƙarti, maka-maka, tiƙa-tiƙa, kuma tafka-tafka. Wa inna, ka gan mu nan, lan nadkhulaha, har abada ba za mu shiga wannan gari da ka matsa sai mun shiga ba, abadan har abada, ma damu fiya, matuƙar waɗannan ƙattun mutane suna cikinta. Fa zahab anta, idan ka matsa sai an shiga to ka tafi kai kaɗai, wa rabbuka, ka kira Ubangijinka ya raka ka kuje tare, faqatila ku je ku yaƙe su. Faqatilahum, ku je ku yaƙe su, inna mu ka gan mu ƙa'iduna hahuna, muna zaune a nan ba inda za mu je.
Kaga wannan rashin kunya ce. To wannan kalma da suka faɗa sai ta janyo musu masifa, tunda suka ce inna hahuna ƙa'iduna, muna nan daga nan ba inda za mu matsa, sai da suka shekaru 40 a wurin ba inda suka je kuwa. Idan suka tashi daga wurin suka yi tafiya, suka wuni suna tafiya, in sun gaji sun kwanta sun yi bacci, da sun farka sai suka sun daga inda suka tashi a nan suke. Haka suka dinga yi sai da aka shekara 40 ba su je ko ina ba. Duk wanda suka faɗi wannan maganar sai da suka mutu a wannan tsawon shekaru 40 ba su koma garinsu ba. To shine suka ce inna hauna qa'iduna, inna qa'iduna anil qitali, mu mun zauna a nan ba za mu matsa ba, ba za mu je mu yaƙin ba, hahuna muna nan. Rafadu amrallahi, suka watsar da umarnin Allah tabaraka ta'ala, wa amra rasulihi, da kuma umarnin manzansa Musa, ashadda rabdin, mafi tsananin watsarwa, har da rashin kunya ya shiga ciki. Lan nadkhulaha abadan, suka ce har abada ba za mu shiga wannan garin ba, ba za mu je mu yaƙin ba, ka je da kai da Ubangiji ku je ku yi yaƙin. Suka gaya wa Allah tabaraka ta'ala wannan, wato sun kasance su mutane ne masu yi wa Allah jiki. Fali haza, saboda haka itaqadu, suka kudirce a zuciyarsu annallaha jismun, cewa Allah ma jiki ne, yamshi ma'a Musa alaihi salatu wassalam, wai ya tafi shi da Musa su je su yi yaƙin. Fa zahab, ka tafi, anta wa rabbuka, da kai da Ubangijinka ku je ku yi yaƙin, aw wa rabbuka yu'inuka, ko kuma ku je Ubangijinka ya taimake ka. Anan zaka gano cewa banu Isra'ila ba su da ladabi, kuma a nan zaka gano cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na musamman ne, cewa sahabbansa Allah ya saka musu da alheri, su suna da ladabi, ba su kasance kamar waɗannan ba. Su waɗannan sun gaya Annabi Musa alaihi salam cewa a fazahabanta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna, ka tafi da kai da Ubangijinka, a ku je ku yi yaƙin, mu muna nan ba za mu matsa ko ina ba. Amma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Hudaybiya, abin da suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce masa suka yi, inna la naqulu laka kama qalat banu isra'ila li Musa alaihi salam fa zahabanta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Mu ba za mu gaya maka abin da banu Isra'ila suka gaya Annabi Musa ba, cewa ka tafi da kai da Ubangijinka ku je ku yi yaƙin, mu muna nan ba za mu matsa ko nan da can ba, walakin sai dai mu sahabbanka na ƙulu laka, za mu ce da kai izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akum muqatilun. Ka je kai da Ubangijinka ya taimake ka, mu ko muna tare da ku za mu yaƙin. Abinda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka gaya masa kenan, shi yasa Shehu Ibrahim yake musu kirari, faman nuqaba'ul Mustafa wa lishbihihim wa ansaru Isa duna sahabil mushaffa'i tarahum ka annal mauta fihim hayatuhum wa aqaddumuhum khairul wara bi tabassumi. Duk inda manzo Allah ya sa gaba zaka ga sahabbansa biye da shi ba sa ja baya, shi yana gaba yana murmushi, su kuma suna baya suna biye da shi, kowa da takobi a hannunsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka aka yi su waɗannan sahabbai na Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka ce masa fa zaɓa anta wa rabbuka faqatila aw wa rabbuka yu'inuka, ka tafi da kai da Ubangijinka, dama ka ba mu labari cewa zai taimake ka, to ka je ya taimake ka. Faqatila, ku je ku yi yaƙin, inna hahuna qa'iduna, mu muna zaune a nan ba inda za mu je. Ƙala.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce, a fusace ransa ya ɓaci saboda jin wannan mummunan lafazi daga bakin sahabbansa. To a wannan lokaci sai Annabi Musa ya ga babu abin da ya rage illa ya muguwar addu'a kawai. Sai ya ce, Rabbi, ya Ubangiji ina roƙonka, inni ka sani ko kuma ka sani cewa ni la amliku, ban iya mallakar zuciyar kowa ba daga cikin sojojin nan ko sahabban nan nawa, balle in tilasta su akan su bi ka, ko su bi ni mu je mi wannan yaƙi, illa nafsi, zuciyata kawai zan iya mallaka, kuma zuciyata da ruhina da jikina baki ɗaya na baka ya Allah.
Wa illa idan kuma banda ni kaina da zuciyata, to akhi Harunu shine dan uwana annabi Harun, da ni da dan uwana kawai na mallaka. Wala amliku gairahuma, ban mallaki wani abu ban da su, daga zuciyata sai zuciyar dan uwana Harun, su kadai na mallaka, kuma Allah ga suna kawo maka. Fa ajburhum, ballantana in tilasta su ala da'ati a bisa biyayya gare ka. Fafruk, saboda ka ya Allah ina roƙonka ka raba mu, ko kuma fafsul, ka yanke alaƙa bainana tsakaninmu wa bainal qaumil fasiqina, da tsakanin waɗannan jama'ar Yahudawa fasikai. Da'a alaihim, Annabi Musa ya fusata har yawa Yahudawa ko kuma waɗannan wato ƙabilu na wato Banu Isra'ila su 10 ɗin nan da sojojinsu, ya musu muguwar addu'a alaihi salatu wassalam, bi an yufarriqa Allahu bainahu wa bainal ladzina imtana'u an imtisali amrillah, wato ya yi musu addu'a Allah ya raba shi tsakaninsa da tsakanin waɗanda suka ƙi su sadar da umarnin Allah tabaraka ta'ala. Qala Allahu.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تاس على القوم الفاسقين.
Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'asa ala alqaumil fasiqin. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji lafazin Annabi Musa, ya ga kuma irin fusatar da Annabi Musa ya yi, ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya raba shi da shi da ɗan uwansa Harun alayhi salam, alaihi salam, da kuma wato yaransa Yusha'u da kuma ɗansa ko sirkinsa Kalibu. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, fa innaha muharramatun alaihim, Musa ka kwantar da hankalinka, wannan gari abin haramtawa ne ga su waɗannan Banu Isra'ila, waɗanda suka faɗi wannan mummunan magana, abin haramtawa ce gare su, wannan ƙasa mai tsarki a bar haramtawa ce a gare su, an yadkhuluha, ba zan taɓa ba su daman su shige ta ba, 40 sanatan, har sai an kwashe shekaru 40 yatihuna fil ardi, suna ɗimuwa a cikin ƙasa, wato shekaru 40 za su yi suna yawo tsakanin inda suke zuwa ardul muqaddasa din. Babu tunda suka ce inna hahuna qa'iduna, to ni kuma Musa ka sani zan tsare su, wannan addu'a da kai na amsa, zan tsare su a wurin shekaru 40 ba inda za su. In suka yi tafiya ko mun daɗe wanda suka yi suna tafiya, ko mun kwanakin da suka yi, in suka kwanta suka yi bacci, to da sun farka za su gansu daga inda suka taso suka fara, za su fara. Shine Allah tabaraka ta'ala ke gaya masa cewa fa innaha muharramatun alaihim an yadkhuluha 40 sanatan yatihuna fil ard, 40 sanatan fil ardi yatihuna, shekaru 40 suka yi suna cikin ɗimuwa a cikin ƙasa. Wahiyya tis'atu farasikh, alhali tafiyar ta farsaki 9 ne, wato mil 27. Kamar misali a ce daga nan zuwa Maraban Jos kenan ko? Daga nan zuwa Maraban Jos, amma sai da suka shekara 40 suna tafiya, in suka kwanta suka yi bacci da sun tashi sai su gansu daga inda suka tashi, saboda cewa da suka inna hahuna ka'iduna. Allah ya ce to shikenan ni za ku yi wa lalata, to bari ku yi ta zama a wurin kuwa, tunda kun ce ba za ku matsa daga wurin ba, ku yi ta zama a wurin. Fala ta asa, ya kai Musa, kada ranka ya ɓaci, la ta hazan, kada kai bakin ciki, alal qaumil fasiqina, a bisa waɗannan wulaƙantattun jama'a fasikai. Da'a alaihim Musa, Annabi Musa alaihi salam ya yi musu addu'a, ya yi musu addu'a, fadakhalu tiha, sai suka shiga cikin ɗimuwa, fatahayyaru, suka fita hayyaci, suka rikice, muddata 40 sanatan, tsawon shekaru 40, fi tis'ata farasikha, a cikin tafiyar da bata fi farsakhi 9 ba, wato mil 27, amma suka shekaru 40 tsakanin wannan wuri. Kanu yasiruna, sun kasance wato suna tafiya a yasiruna laila, suna tafiya da daddare tsakanin Falasɗin da wato Aila, daga Falasɗin zuwa Aila suna yin tafiyar dare, jadina, suna tsananin ƙoƙari. Fa iza asbahu, amma da sun wayi gari, iza hum fil mawdi'il ladzi ibtada'u minhu, sai su gansu daga inda suka tashi jiya. In suka yi tafiya mai nisa bayan sun gama ƙoƙari da wahalhalu, Sai su gansu daga inda wato suka fara. Abin da ya faru bayan Annabi Musa alaihi salam ya yi addu'a, ana cikin tafiya kawai sai aka ga wata inuwa ta zo ta lulluɓe su, inuwar ta yi baki kirin, da gani masifa ce za ta sauka kawai. Sai Allah ya wa Annabi Musa alaihi salam wahayi, ya ce masa, ya Musa, ila mata ya asi hadha sha'b, ya kai Musa, wai har sai yaushe ne mutanen garin nan naka Yahuda wannan za su bar saba mini ne? La uhlikannahum jami'an. To yau dai magana ta ƙare, tunda har za su iya faɗin bakar magana suna gaya maka fa zahaban ta rabbuka faqatila inna ahuna qa'iduna, to yau ni kuma zan halakar da su ga baki ɗayan su. Sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka, ina roƙonka ka yafe musu, ina nema musu ceto. Sai Allah ya ce, qad gafartu lahum bi shafa'atika ya Musa, hakika na gafarta musu, na karɓi cetonka da kai nema musu ya kai Musa. Amma kuma Musa kar ka manta ba, a cikin addu'ar da kai ka ce fafruk bainana wa bainal qaumil fasiqina, Allah ka raba tsakaninmu da tsakanin jama'ar fasikai. Ni kuma na riga na amsa Musa, saboda haka ka sani cewa wannan addu'a na riga na amsa. Fa bi halaftu la uhrimanna alaihim dukul al-ard al-muqaddasa, wallahi na rantse da zati na zan haramta musu shiga wannan gari mai tsarki wato Sham, fa innaha muharramatun alaihim. To kaga a nan zaka gane bambancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa da aka fusata shi sai ya ce fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqina, amma sallallahu alaihi wasallama da aka fusata shi sai ya ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. A wata riwaya Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka gafarta jama'ata waɗanda suka zalunce ni ba su san ni ba ne. Allah ka shiryar da jama'ata waɗanda suka yi min wannan wauta ba su san ni ba ne. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahad. Ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan wa farrij karbahu abadan. Ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin. Ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu. Bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.